Ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana ya ji ni har ya fahimta? Kamar ni sai in zamo kamar ba ni ba a lokuta. San zuciya ko ƙauna, wanne za na fahimta? Gani kamar mahaukaci na daina gane kaina. Halima, Halimatu.
Mun zama shara akan miyan zaki ajiye bola. Tsanani yana a tare da sauƙi kuma barwa Allah. Da wuɗa cikin ta mun kwanta.
Halimatu.
Idan na mace yanzu yanzu na.
Bilal.
Da na ce maki baki isa ki aure ba, ba ina nufin wani ba zai aure ki bane, ina nufin kashe ki zai.
Kamar ihun Halima fa nake ji ko? A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne? Waye ne?
Yaya, yaya Murja? Menene?
Wani ne naga ya fita.
Daga ina?
Daga cikin ɗakin Halimatu.
Ɗakin Halima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Halima. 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 Yaya? Me ya faru? Me ya same ki? Na shiga uku na. Yaya waye? Inna ilaihi raji'un. No, no, na irin masifa ne.
Amma ta yaya har wani mutum zai iya samun dama ya shigo cikin gidan nan ya aikata abin da ransa yake so kuma ya sa ƙafa ya fita ba tare da an gan shi ba?
Wallahi ni ma abin da ya bani mamaki kenan kawo. Gidan nan akwai security. Duk wanda ya iya tsallakawa ya shigo, to gaskiya ba ƙaramin tantiri ba ne.
Saboda Allah fa. Ke Halimatu.
Na'am.
Ko kin yi nasarar ganin fuskan shi?
Kawo, Bilal ne.
Bilal fa kika ce?
Bilal ne kawo. Wallahi na gan shi da idona. Alkawari ya yi alkawari, ya ce idan har ba shi ne zai aure ni ba, to sai dai in ya kashe ni kowa ya rasa. Anti Murja ma ta gan shi kawo. Allah ba dan da ita ba, yunƙurin kashe ni.
Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ka shiga tsakaninmu da wannan mugun yaron.
Amin ya rabbil alamin.
Abba. Alhaji. Fitowa kai? Likita fa ya ce ka kwanta ka huta sosai Alhaji. Ya za ka fito?
Ba dole na fito ba.
Sannu.
Dole na fito ba, Halima tana cikin hatsari.
Ga gurin zama.
Zauna nan ku yayi.
Sannu.
Saboda Allah. Ai dole ce ta sa na fito. Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Kin san ba ni da wata ƴa kamar ta, babu, ba zai yiwu ba. Ke kuma Halima, Yi haƙuri. Kin ji? Allah wajaran wannan yaro. Allah wajaran wannan yaro. Don Allah Halima, ki haƙuri ki yafe mu. Wallahi ban san tantirin yaro ne haka ba. Idan na san da ƙadari ne, ba zan yi ƙoƙarin haɗa ki aure da shi ba. Amma wallahi tallahi ba zai ci bilis ba. Dan ba zan ƙyale shi ba. Idan in ubansa ya kai ɗan ƙaruna kuɗi a garin nan, wallahi tallahi sai na ji dalilin da ya shigo gidana. Haka kawai yaro nan ya sako ƙafarsa ya shigo har cikin gidana da rana ƙiri-ƙiri, har ɗakin 'yata, don kawai ya ci mana mutunci. Wallahi ki bar gani na ga jagalgalin nan, wallahi Allah sai na ji dalili. Allah sai na bi.
Alhaji, ka rabu da shi kawai. Kaga ba lafiya ce da kai ba. Mu dai za mu ɗauki mataki na tsaro saboda kada irin haka ta sake faruwa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ni ma ina ganin bai kamata ka yi wani abu ba, Alhaji. Saboda lokacin da ya kamata ka fara shiga rigima bai yi ba.
Ai ba zan iya yin shiru akan wannan maganan ba. Wallahi sai na yi wani abu akan maganan nan.
A dai yi haƙuri, Alhaji. Haƙuri shine mafi alkhairi, ai haƙuri.
Mai dan ɗaki Amina.
Zara.
Abba, ban yi tunanin damuwa za ta hana ka cin abinci ba a wannan lokacin. Amma abin mamaki kana tsallake cin abincinka saboda damuwa.
Zara.
Na'am Abba.
Wato damuwa da ta dabaibaye ni a wannan lokaci shi yake sa ko da an kawo abincin a gabana sai in ji ya fita raina. Gaskiya na gode Allah da Allah ya haɗa ni da ke. Don gaskiya zuwa yanzu inda ba na tare da ke, to ina ganin har ma sai a kiran in kasa amsawa. Ni dai alhamdulillahi ina alfahari da samun ki. Yanzu me kike girka mini?
Abin da ka fi so.
Abin da na fi so.
Tuwon shinkafa miyan zogale.
Wai Allah. Ya aka kika san ina son wannan abincin haka? Wato gaskiyan magana, inda na san cewa aurenki zai bani irin wannan farin ciki, wallahi tallahi da ban kai ya zuwa wannan lokaci ba, tuni mun yi aure. Kin ga fa, na tsaya tsawon shekara da shekaru ina cikin matsala, ina cikin cutarwa. Ashe magani na yana nan tare da ni, yana giftawa ta gabana ban sani ba. Hausa suka ce ashe magani a gonan yaro amma shi bai sani ba. Wannan shine tarihi na a gare ki.
Insha Allahu daga yanzu ba zan sake barin zuciyarka cikin ƙunci ba. Ba zan sake bari ka shiga damuwa ba. Sannan ba zan bari damuwa ya hana ka cin abinci ba. Tashi mu je ka ci abinci.
Na gode. Thank you very much, my love.
To mu je.
Ash.
A gaskiya Alhaji, abin da matanka suka faɗa gaskiya ne. Don bai kamata a ce mutumin da yake fama da rashin lafiya irin taka ba ya sa kansa a cikin rigima. In dai har ba so kake ka sake koma ka kwanta a gadon rashin lafiyarka ba.
Haba kawu Bashir, abin ne da takaici wallahi. Yanzu shi kenan dan na kwanta rashin lafiya, ba ni da lafiya, shi kenan sai a riƙa min irin wannan wulaƙanci, irin cin kashi. Duk kuɗina, duk arzikina, duk connection ɗina. Yanzu kawai rashin lafiya shine ta kai har inda Wani ɗan iska zai tako ya shigo har cikin gidana ya riƙa ma iyalina barazanar fyaɗe.
Haka ne Alhaji. Abin babu daɗi samsam. Amma haƙuri za ka yi. Saboda mu lafiyarka muke yi wa.
Gaskiya ne. Lafiya tana a hankali a hankali, ai lafiya ma ai alhamdulillah, ba kamar abin nan 'yan kwanakin baya ba, tana abin na samuwa. Kuma ina so ma nan gaba idan abu na ji zan koma Misira a ɗan ƙara duba ni, in na ji jikin ya zan je na ɗan ƙara samun ƙarfi zan iya zaman jirgi.
Alhamdulillah, ni ma ina bayan hakan.
Amma rayuwa tana zo min wata iri. Yanzu ka duba rasuwar yarinyar nan Sa'adatu. Irin yanayin da ta mutu, irin yanayi na wulaƙanci malam. Yanayi na mara daɗi. Wallahi idan na tuna abun nan yana tada min da hankali. Haka na tabbatar da hatta uwarta ita ma hankalin ta tashi yake.
Gaskiya ne Alhaji. Dole ne kowa hankalinsa ya tashi. Amma ka yi haƙuri. Abin da ya kamata ka yi ko kuma mai mata shine addu'a. Saboda mamaci addu'a yake buƙata. Kuma mu ɗauka cewa wannan ita ce ƙaddararta. Babu yadda za a yi bawa ya kaucewa ƙaddararsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne kawu Bashir, ba komai. Halima.
Na'am Abba.
Bayan tafiyar Bilal ya zuwa yanzu, wane ne kike jin ya kwanta miki a rai har kike jin za ki iya aurensa a tsakanin Musa da Faruk?
Alhaji, ai ita Faruk take so ai.
Ɗan dakata don Allah Murja. Wato ina son wannan maganar in ji amsar nan daga bakinta ne, ba na son interference na wani. Ban son kowa ya sa mun baki. Ba don komai ba saboda ba na so daga baya a ce ai wane ne ya sa mata maganar a baki. Na fi so ta faɗa a baki da bakinta. A da idan mun yi miki tilas na sa ki na ce ga wanda za ki aura ba a san ranki ba. A matsayina na mahaifi, eh, na san ina da wannan 'yancin, in na yi hakan to abin bai kyau ba, bai daɗi ba. Yanzu ina so ke da bakinki ne ki zaɓa da bakinki ki faɗi. Saboda me? Saboda ni dai adalci nake so in yi miki. Kada wani ki ji ko a'a ko ɗar, ba na so ki ji kamar ina da wani ruwa da tsaki wajen cusa miki. Ba da ke nake ba ne Halima?
Abba, Faruk ne.
Faruk. To shi Faruk ɗin shi ne ya dawo ya ce yana son ki ko kuwa a'a kawai ke ce dai ra'ayinki saboda na ce wa kika ji ya kwanta miki a rai ke jin a'a shi ne ya kwanta miki a rai?
A'a. Ai da ma ya dawo kawai dai saboda maganar Bilal, shi yasa ban ba shi dama ba.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, kuma tunda dai ke kika zaɓi hakan, to ni ma na amince. Zan yi magana da shi mahaifin nasa, shi Alhaji Usman ɗin. Za mu yi magana insha Allah. Wanda na san ma Allah tuba abu ne na alkhairi baki zai ba. Eh, ba komai. Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi. Allah ya sa abokin arzikinki ne.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Kaga Faruk, ka yi aure. Tun kafin wannan jarababbiyar matar taka ta dawo, don na san za ka dawo da ita, kuma in har ta dawo ba za ta bari ka yi aure ba. Shi yasa na so a ce ka auri Jamila, kaga shi kenan na sai mai tuwo na mai na.
Umma, da Allah ki bar maganan Jamilan nan, wallahi ba za ta yi ba. Yarinyar da nake mata kallon ƙanwata, yarinyar da aka haife ta a gabana. Haba Hajiya.
To menene dan ka auri Jamila? Ai ba haramun ba ne. Kaga Allah fa bai haramta ma ita ba, sai dai in kai ka haramta wa kanka. Jamila dai ka san mutuniyar kirki ne. A gabanka ta taso, ba sai na gaya maka ba.
Baba, ni bari in shiga ɗaki, zan je in ɗan kwanta ne.
To Allah ba mu alheri.
'Ya'yanmu na yau kenan sai addu'a. Kana nuna musu hankalinsu na can. Allah ka shirya mana.
To. Assalamu alaikum. Ranka daɗe. A lafiya ƙalau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ban da labari gaskiya. To, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Kai, wannan magana ce mai daɗi wallahi. In Allah yadda zan sanar da shi. A'a, to, yawwa to, yawwa. A'a, kai. Wai. My dear.
Da alama duk wanda ya kirawo ka a wayan nan magana mai daɗi ya gaya maka.
Wallahi gaskiya haka ne.
To, wani labari ne wannan?
Wato wani al'amari mai faranta rai, amma lokacin da ya faru wato ya birkita min hankali kwata-kwata a duniya.
To.
To yanzu kuma sai Alhaji Yakubu ya kira ni ya ce in faɗa wa Faruk cewa in dai har yanzu yana da muradin auren Halimatu to ya bashi. Saboda haka su zo su daidaita.
Wayyo Allah, na shiga uku. Dan girman Allah ka rufa min asiri, dan girman Allah kar ku sa Faruk ya aure.
Asiya.
Na'am.
Ke yanzu me kike so in wa Faruk magana a kai?
Abu dan Allah ka mai magana, na ga yana jin maganin ka, dan Allah ya ce ya magana auren nan. Na san in ka ce yayi zai yi. In ka ce kar yayi kar yayi. Wallahi abba na ma alƙawari, wallahi duk abin da nake yi, wallahi wallahi na daina, wallahi ba zan
Wato dama can rashin kunya shi, ashe duk abin da kike yi kenan kin sani. Ko? To ki sani, ni ba mutumin banza ba ne. Ba kuma zan iya tilasta ma Faruk ya ƙi abin da yake so ba. Zaman da kuke da shi na aure, baki ba shi farin cikin da shi zai farin ciki da ke ba, ballantana ma a faɗa mishi ya koma da ke.
Amma Abba.
Kar ki ce min komai, duk abin da kuke yi ai kun san da gangan kuke yi da ke da uwarki. Saboda haka ni ba zan hana shi yin auren shi ba. In baki manta ba, wancan karan abin da kika yi mashi kenan, kika shiga kika fita har sai da ya fushi da ke ya sake ki, kuma alhali kin san abin da kike yi ba gaskiya ba ne. Sannan bayan komai ya lafa, sannan kika koma kika ci gaba da aikata wa'ancan mugayen halayen naki. Saboda haka Asiya ki sani, ni ko kina zaune a gidan shi lami lafiya lau, wallahi ba zan hana shi ƙara aure ba, domin wannan damarsa ce kuma hakkinsa ne. Saboda haka ni ba ruwana. In kina son Faruk, ki je ki gyara zamanki da shi, ki gyara alaƙarki da shi. Ni ba wani abin da zan iya yi a kai.
Hello, salamu alaikum. Eh Alhaji, ina gida. To ga nan zuwa. Kwana ɗaya ya rage tak a ɗaura auren Halima da Bilal.
Halimatu.
Ya zan yi da rayuwata? A ce Halima ta auri wani ba ni ba.
Assalamu alaikum. A'a. Yaya, wani irin tunani kake yi haka? Ka san me kake faɗa kuwa?
Jamila, menene amfanin rayuwata don Allah? Idan kowa bai sani ba, ke kin sani. Na tabbata kin san cewa duk duniyan nan Ba wacce zuciyata take so irin Halimatu. Akan Halimatu na yadda rayuwata ta faɗa duk irin gumurzun da za ta faɗa. Amma ki duba ki gani yau wai Halimatu ce take hidiman aurenta da wanda ba ni ba.
Yaya, na san kana son Halimatu. Amma kuma dan baka same ta ba, hakan ba zai sanya ka sa kanka a cikin wani hali ba. Sannan ita in ba ta son ka, ai mu muna son ka. Ma ba za mu so wani hali ya same ka ba.
Ba wai na raina soyayyar da kuke min ba ne. Amma soyayya in dai ba soyayyar Halimatu zan samu ba, gani nake kawai ba soyayya ba ce. Zan tashi don zaman ba shi da amfani. Abban Asiya ya kirawo ni, yana son ganina. Kowace magana ce, na san ba zai wuce na yi haƙuri na dawo da Asiya ba. Ni kuma maganar gaskiya ba na son ganin kowa a halin yanzu idan ba Halimatu ba.
Amma yaya, ya kamata ka samu ka ci abinci. Rabonka da abinci fa tun jiya, kuma abin da ka ci ma jiyan ɗan kaɗan ne. Ni fa ina tsoron kar ulsa ta kama ka.
Gaskiya ina son cin abincin, amma ba zan iya tsayawa sa komai a bakina ba.
Halima.
Na'am Abba.
Mun yi magana da Alhaji Usman ɗazu da safe, mahaifin Faruk, akan maganar aurenki da shi Faruk. Kuma ya tabbatar min da cewar za su turo. To saboda haka ki kwantar da hankalinki don Allah, ki sake jikinki don Allah.
Insha Allahu Abba.
Ba na son ganin wannan tashin hankali da rashin kwanciyar hankali a zuciyarki. Okay? Yes. Ba ni da burin da ya wuce in ga farin cikinki. Saboda haka babu abin da ya gagara. Bi izinin ta'ala za a yi abin nan. Ke ma da kanki kin ga alama, kin ga kuma an kamo hanya.
An gode Abba. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Allah ya miki albarka.
Anti Murja.
Na'am. Lafiya na ganki cikin farin ciki haka? Ba labari, ya kuka yi da Alhaji?
Abba ya ce gobe in gidansu Faruk za su zo.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya daidaita. Lafiya kuma?
Wallahi Anti Murja, zuciya ta cike take da tsoro.
Tsoro kuma? To tsoron me kike ji?
Gani nake kamar za a iya maimaita abin da ya faru wancan karan. Raina ba zai iya ɗauka ba.
Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Babu abin da zai faru. Ina ji a jikina duk inda Faruk yake, in ya samu labarin nan zai ji farin ciki fiye da komai. Sannan kuma ki ci gaba da addu'a. Kina faɗa wa Allah dukkanin damuwanki, insha Allah komai zai zo da sauƙi.
Insha Allah.
Malam yaya, me ka zo yi nan?
Kwantar da hankalinki Samira, magana na zo ne da ke.
Dan Allah ka fita.
Haba Samira, ki daure ki saurare ni mana.
Ba za ka fita ba?
Samira.
Wallahi ka fita ko ima ihun kwarto. Iskancin banza, iskancin wofi. Ai da ka tsaya.
To?
Menene kuma? Munafukan banza, maƙiya Allah masu haɗa fitina. Menene kuma?
Ɗahiru, me ya dawo da kai cikin gidan nan?
Kamar yaya me ya dawo da ni cikin gida? Yan shi kenan ban da hurumin da zan shigo cikin gidan nan kenan, ba kenan ban da daman da zan shigo cikin gidan nan kenan.
Ɗahiru, Baka da daman da zaka shigo cikin gidan nan. Na faɗa, ba na hana ka shigowa cikin gidan nan idan bana nan ba. Au, tafiya ma kai ina magana, ba magana nake maka ba? Kai? Abun har cikin gidana, har cikin gidana, har cikin ɗaki na kuma wannan rashin mutuncin. Wace tsinanniyar ce a cikin gidan nan ta shiga hurumin mijina? Au, magana ma nake an mun shiru a cikin gidan nan? To ba kome, za mu zuba da mace a cikin gidan nan. Ai tun da na gan shi yana sintiri, yana kaiwa yana kawowa, na san akwai shegiyar da yake shinshinawa a cikin gidan nan. Kuma wallahi za mu zuba da mace a cikin gidan nan, za mu sa kafan wando ɗaya da mace a cikin gidan nan. Mu zuba ni da shegiya, kere na yawo, zabo na yawo. Ni za a yi wa wannan rashin mutuncin? Ai wallahi ban ga macen da ta isa ba, babu ita.
Ɗazu Alhaji Yakubu ya kira ni a waya. Ya ce in tambaye ka, har yanzu kana da niyyar auren Halimatu?
Na'am.
A'a. Abin da ka jin nan haka yake. Za a baka damar auren Halimatu kashi na biyu, ko in ce karo na biyu, duk da dai abin da ka yi mara kyau a baya. Saboda haka ni na maka katsalandan, na kuma amsa maka cewa haka ɗin ya yi daidai. In aka baka wannan dama, ya yi kyau haka.
Haka ne Alhaji. Duk irin hukuncin da ka yanke a kaina, ka isa ne da ni. Sannan wannan abin da ka yi ba katsalandan ba ne. Ko da ba a kan Halimatu ba ne ka yanke wannan hukuncin, haka zan karɓe shi. Balantana kuma Halimatu da nake son na yi rayuwa da ita a matsayin wadda take bani farin ciki a rayuwata.
Masha Allah. Alhamdulillahi. Wato ka ce min da faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka sanar da mahaifiyarka wannan al'amari, sannan kai karan kanka ɓangaren ka, ka fara shirye-shirye yadda za a gudanar da al'amuran nan. Ina so idan Allah ya kai mu gobe, zan ɗauke ka mu tafi can, mu ga yaya za a yi a shirya abubuwa su tafi daidai wa daida.
Na gode.
Ɗan adam masani kan me ke damun shi. Halimatu. Bincike kai kafin maganar zagin shi. Halimatu. Duka a cikin zuciya ba a so sashi. Halimatu. Wanda baka gina ba kar da ka rusa shi. Halimatu. Da mai zance a cikin al'amurana. Halimatu. Wa yake da hannu ni ba na zargin kaina. Halimatu. Ni ba za na kullawa wani sharri ba. Halimatu. Haka ban yi zaton wani zai iya kullan ba. Halimatu. Lallai wasu har yau ba su san Allah ba. Halimatu. Ban tsine ba, ban ce na yafe ba. Halimatu.
Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana ya ji ni har ya fahimta?